Wato wata kalma ce wadda da yawa akan yi amfani da ita wurin da bai dace ba, lafiya ma a cikin irin wannan lokaci da muke ciki. Shi shirka, in an ce shirk a kalma ta luga na Larabci, duk inda aka jirkita abu guda biyu suka haɗu, sunansa shirka. A istilahi na shari'a, in an ce shirka, wato an haɗa Allah Tabaraka wa Ta'ala da wani a wurin bauta. Wannan shi ake nufi da shirka. Wannan ya saba da cewa wasu su ainihin ɗora mutane akan wani gurguwar fahimta ko mummunar fahimta wadda ba ta da tushe, cewa ai duk inda ka ji an ce maganar shirka, ana nufin ainihin ɗariƙu ne na sufaye waɗanda suke ainihin suka zamanto mabambanta. Idan wannan ba gaskiya ba ne, domin ɗariƙun sufaye ɗin da ake magana a kai, kamar yadda ya gabata a karance-karancen mu na baya, ɗariƙu ne waɗanda aka gine su akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyarwa da umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wadda dai an san Ibn al-Qayyim da irin matsayarsa a cikin ainihin janibi na ilimi, kuma yana daga cikin almajirai wadda almajiran Ibn Taymiyyah, ya faɗa a cikin mujalladinsa na farko a cikin ainihin Madarijus Salikin, ya faɗi irin yadda sufaye suke a irin ganinsa da kuma irin yadda usulu na tasawufu gaba ɗaya suke. Waɗannan ginshiƙai gaba ɗaya babu wanda ya mu'araba, wanda ya ainihin ya samu karo da ainihin musulunci. Akan haka ya yi bayani. Haka kuma shi malaminsa ɗin ma abin da ya faɗa kenan a cikin littattafansa, har ma akwai wuraren da ya yaba, ya kama sunayen manya a cikin harkan sufanci, irin Sidi Abdulkadir, irin ainihin Sidi Abdulkadir, irin Imamul Junaidu. Yake cewa: "Wa'lamu anna a'immata tasawuf min al-qudama mislu al-Junayd wa amsalihi wa Abdul Qadir al-Jili wa atba'ihi min a'zamin nas luzuma bil amri wal nahyi wa tawsiyatu bi ittiba'i dhalik." Wannan maganar na Ibn Taymiyyah ne a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo, ya ce cewa ka san ainihin jagorori na harkan sufanci, waɗannan jagororin manya, wato irin kamar Imamul Junaidu. In an ce Imamul Junaidu, wato imamu ta'ifatu sufiya, wato da jagora na da'irar sufanci, wadda a zamaninsa ya zamanto shi ne wannan jagora. Duk wani abun da ya zamanto harka na sufanci, akan dangana zuwa ga Imamul Junaidu, duk da ba shi ne ya zamanto umda na farko wadda sufancin gaba ɗaya ta bubbugu a ƙarƙashinsa ba. Domin idan ka ɗauki ainihin tarihin tasawuf daga Hassan al-Basri zuwa Habibul Ajami zuwa Dawudu Da'i zuwa Sirriyu Sakadi zuwa Maruful Karki sai zuwa Imamul Junaidu, sai kaga cewa tsakaninsa da wasu rijalu akwai marhaloli masu yawan gaske. Amma ya tabbata cewa an masa shaida da shaidan Ibn Taymiyyah cewa malami ne wadda duniya ta masa shaida akan bin amru da nahyu, wato umarni na Allah Tabaraka wa Ta'ala da tsayawa inda aka hane shi, wa tawsiyatu bi ittiba'i zalik, da kuma wasici wurin bin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To kaga in ya ba wa Sayyid Abdul Qadir da Imamul Junaidu irin wannan shaida, haka abun yake. Imamu Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala ya ce ai wannan Ma'ruful Karki da aka ambata ɗin nan, ya ce Ma'ruful Karki ba yadda za ka je gaban kabarinsa ka yi tawassuli da shi akan wata buƙata, buƙatar ka bata biya ba, in ji Imamu Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Wannan ya zamanto harkan sufanci harka ne wadda yake da asali. Wani abun tausayi, bai fi sati guda ba wani ya kamin wasu takardu, ina dubawa a ciki sai daga ana maganan istighasa da tawassuli, wato ainihin tsanantuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma neman istigasa, wato neman gudunmawa a tsanantu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya kawo wannan maganar, sai ya kawo cewa ai Allah ya ce kada ka ambaci wanda ba zai amfanar ba, ba zai cutar ba. Bayan ya yi maganar tawassuli, wai na so ya goge tawassuli ne, Annabi kenan baya amfanarwa, baya cutarwa. Idan ka samu Allah Tabaraka wa Ta'ala direct, in ka same shi direct shikenan. In za ka nema, ka nema wurin Allah. Wa zasta anta fasta'in billah, wa za sa'alta fas'alillah, wa zasta anta fasta'in billah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan irin waɗannan abubuwa ake sussurka su, a cakuɗa su, a yi ƙage, a dangana waɗanda ba abun haka yake ba. Idan in an yi maganar shirka, mutum ya gane menene shirka. Amma ɗariƙun sufaye gaba ɗaya su babu waɗanda suka ginu akan maganar shirka. Maganar ma bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ai a wurinsu ake samu, su ne ma suke kama hannun mabiyansu su nuna musu tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala. In riko da Qur'anin ne, in hadisi, in kome, za a ga cewa su jagorori ne a cikin wannan harka na addini. Saboda haka za ka ga komai ƙarancin karatun mutum, irin su Iziyar nan, kana gani wanda ya rubuta ya ce Ashazaliyu, shi ba Shazali ne. Me Shazaliya? Ai Abul Hasan Shazali malamin ɗariƙa ne, shugaba daga cikin ɗariƙun sufaye. In Ashimawi ma ka karanta, za ka ga Rufa'iyu. Waye Rufa'i? Sayyidi Ahmad Rufa'i, shugaban ɗariƙar Rufa'iyya. So za ka ga duk wani wanda har ya kai ma ya ce wani abu a musulunci, za ka ga yana da intisabi da wani daga cikin waɗannan sufaye waɗanda suka ɗoru akan ainihin gyaran halitta, ba a waye ainihin neman shuhura ko neman a san su ko neman a ce su ne suke da shi ba, ba wannan ne muradi ba. Saboda haka wannan kaɗan kenan da akan abin da ya shafi kalma na shirka. Allah Tabaraka wa Ta'ala a ƙarshen wannan aya ya ce su waɗannan da suke bin son rai ba wani abu suke bi ba face suna bin abu ne wanda ya zamanto ƙarya wanda bayi da ainihin madafa. Na'am.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء الله لهداكم أجمعين. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in lam takun lakum hujjatun, in dai ba ku da hujja wadda za ku bayar cewa ana yi wa Allah tarayya, to falillahi alhujjatul baligha. Allah Tabaraka wa Ta'ala kan yana da hujja, yana da dalilai wadda ke nuna cewa baya tarayya da wani halittansa a cikin ainihin mulkinsa tabaraka wa ta'ala, fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. A cikin zatinsa baya tarayya da wani, a sunayensa baya tarayya da wani, a sifansa baya tarayya da wani, haka ayyukansa tabaraka wa ta'ala baya tarayya da wani. Irin abin da ainihin masu aƙidan ha'idiyya a cikin Mu'tazila suke cewa Allah ya yi halitta, amma da ya gama halittan sai ya bawa wani ya ce kula masa da su. Wannan mummunan aƙida ce, wato aƙidan Mu'tazila. Akwai wani wanda ake kiransa Ahmadu al-Ha'id. Wannan Ahmad al-Ha'id shine ya dora su akan irin wannan aƙida, saboda haka ake kiransu Ha'idiyya. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi wannan halitta, shine kuma yake kulawa da wannan halitta, kuma shi yake ba da umarni, ala lahul khalqu wal amru, shi halitta kuma shi yake ba da umarni tabaraka wa ta'ala. Yana da hujjoji, bi ma'ana dalilai albaliga wadda suka kai matuƙa, wato hujjoji al'ayatu shar'iyya da al'ayatul kauniyya, wadda za su nuna maka Allah Tabaraka wa Ta'ala karara, wadda baka bukatan wani ya zo ya ainihin jefa maka wasu maganganu da zai baka tashwishi. Idan ka dubi ayoyin Qur'ani sun isa su nuna maka cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ɗaya ne, wahidun ahadun fardun samad, shine wanda yake shi kadai guda ɗaya tilo wanda ake nufi a cikin dukkanin lamari tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan, idan ka dubi ainihin al'ayatul kauniyya, wato halittan sama da ƙasa, ka dubi halittan dabbobi, ka dubi komai a cikin halitta, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Duk abin da ka gani zai nuna maka cewa Allah ɗaya ne dukkanin halittarsa tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah yana da hujja albaliga wadda ta kai matuƙa. Wannan hujja wadda kuma ana bayaninta bil ibarati wal isharati, wani wurin a bayyana shi ya zamanto a fili, wani wurin a yi ishara. Fal isharatu takfil aqilu, in an yi ishara mai hankali zai iya ganewa. Wani isharan kuma fal isharatu takfil arif, wato duk wani isharan kuma wanda ya san Allah Tabaraka wa Ta'ala an masa ishara sai gane abin da ake nufi. Falillahi alhujjatul baligha, falau sha'a, da dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so, lahadakum ajma'in, da sai ya shiryar da ku gaba ɗaya, bit tawfiqi lil hidayati, ta wurin ainihin dacewa samu shirya. Wannan wato iko ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, amma saboda hikimarsa sai tabaraka wa Ta'ala ya sanya abun ya zamanto gida biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu su zamanto mutanen kirki yan aljanna, wasu su zamanto wuta yan wuta, wasu su zamanto mutanen kirki Ahlus sa'adati, wasu su zamanto ashqiya'u, wato waɗanda suka zamanto ba su da rabon lahira. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so a cikin mashi'arsa. Na'am.
قل هلم شهداءكم الذين
Yashhadu.
يشهدون أن الله حرم هذا.
فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
نعم. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dama ita suratul an'ami tana da irin wannan siga, wato siga na ainihin uslubi na takrir da uslubi na talqin. Wato uslubin talqin, Allah ne zai ci zai lakkana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa talqini, ya ce ya Rasulullahi, ka ce musu kaza, kul, ka ce musu kaza. To za a ga ita surar tana da irin wannan da yawa. Sannan kuma akwai uslubi ɗaya, shi ake kiransa al-uslubu takrir, wato uslubi salon magana na tabbatarwa. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, huwa kaza, huwa kaza, huwa kaza. To irin wannan za a ga shi kuma uslubu takrir. Wannan salo guda biyu za a ga yafi yawa a cikin suratul an'ami. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halumma, ai ku taro mini shuhada'akum, wato ainihin shaidunku akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala, ba dai kowane lamari mutum zai samu shaida cewa ne ne shaida na ba. To Allah ya ce a kawo masa shaida inda ya zamanto allazina yashhaduna anna Allah harrama haza, cewa Allah ya haramta abu kaza da kaza da kuka faɗa ɗin nan, waye shaidan ku lokacin da Allah ya gaya muku haka? In akwai ku kawo shaidun, babu. Allah tabaraka wa ta'ala ce fa in shahidu, in dai sun ba da shaida akan abin da aka nema ɗin nan, Allah tabaraka wa ta'ala ce fala tashhad ma'ahum, kada kai shaida tare da su. Wannan shaida zai zamanto mara asali ne, bi ma'ana wadda bayi da kan babu ainihin wannan shaida din, domin in akwai wannan shaidan manzo Allah zai san shi sallallahu alaihi wasallam. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Suna cewa Allah yana da da, Allah yana da kaza. Ka gaya musu in Allah Tabaraka wa ta'ala yana da da, ai ni ne farkon wanda ya bauta wa Allah, ni ya fi dacewa in san wanda ya kasance da ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan tun da ban san shi ba, babu shi tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ba wani shaidan da za su kawo, in sun kawo ma shaida ne ko na ƙarya, wato shaidan zur ne wanda ba yi da asasi, ba foundation akan magana abin da ya shafi gaskiya. Wala tattabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina, kada bi karɓi tafarki wato son ran waɗanda suka karyata ayoyinmu. Bayan haka waɗannan wallazina la yu'minuna bil akhirati, wanda suka kasance ba su yi imani da lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, sannan suka kasance suna daidaita Allah Tabaraka wa ta'ala da abun bautansu. Wato sura ta kusan karewa, sai aka sake kawo wani abun da ya taso a farkon sura din, saboda a farkon suran mun karanta alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. To saboda haka abun da ya saura mana daga nan zuwa ƙarshen sura bai fi ayoyi kamar 15 ba. To sai ya zamanto an sake kawo wannan magana, wato waɗannan dai wadda ake cewa masu shirka ɗin nan su ne wadda suke ɗaukan wani abu su daidaita da Allah. Nan kaga an sake maganan cewa wato shirka dai ba abin da mutane suka zaba suka ce shine shirka ba a wurin Allah kam. In an ɗauki wani abu aka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tarayya da shi, aka haɗa shi wurin bauta shi. Kuma duk abin da ake yi na cewa ana yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala shirka din bai wuce abubuwa guda uku ba. Waɗannan abubuwa su ne ake daga tawassuli da istighasa da ziyara. Waɗannan abubuwa guda uku ne ake duk abin da zagayo za a ce maka ai saboda waɗannan ne ai suke, ai suna yin shirka. Wato wadda kuma a ka'ida ziyara annabi ka abun ma ya kai sama, an je koli. Wata rana wani bawan Allah ya yi wata ru'uya. Wannan magana da zan faɗa yana cikin Tahzibu Tahzib na Imamu Ibn Hajar. Wannan bawan Allah yana da wata buƙata da ta dame shi a zuciyarsa, wato da ita yake kwana, da ita yake tashi. Saboda haka sai ya ru'uya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce masa, wane kai da kake gari ɗaya da Imamu Yahaya Ibnu Yahaya, kabarinsa a garin ku yake, ka je ka ziyarce shi, kai tawassuli da shi, buƙatar ka ta biya. Manzon Allah ne ya gaya masa a mafarki ya je ya ziyarci Imam Yahaya Ibnu Yahaya, ya ziyarce shi, ya yi tawassuli da shi, bukatarsa da biya. Kaga wannan fa Ibnu Hajar ne ya faɗa.
A cikin wannan littafi nashi babba, Tahzibu Tahzib. Saboda haka maganan tawassuli da maganan istighatha da maganan addu'a da adabu waɗanda ake maganan nan, wallahi gaba ɗayan su musulunci ne. Sai dai kawai kad alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Idan kawai yanzu mutum ana son a gane gaskiyan abu, masalan lemo ne aka ɗauka mai zaƙi, sai ake da zazzaɓi aka ce ya ɗanɗana ya ji yana da zaƙi ko bai da shi. In ya ɗanɗana sai ya ce ɗaci yake ji ko kuma yana tayar mar da zuciya. To in ana son gaskiya, ai sai a nemi wani da yake lafiyayye wanda bai da zazzaɓi, a ce malam, ka gane mana haƙiƙanin ya lemun nan yake. In ya ɗanɗana ya ce mai kyau ne, da wanne za a amfani da shi? Da na biyun nan za a amfani da shi, wanda ya ce mai kyau ne. Saboda wannan matsalan ba a lemun yake ba, matsalan a bakinsa yake. Ake cewa wai ba kyau, ba kyau ɗin nan, shi idan mutum ya zamanto ya lalace, sai ya zamanto almar'u mir'atu ghairihi. Mutum wato sai ya zamanto madubin dan uwansa. Idan mutum ya duba madubi, me yake gani? Kansa yake gani. Saboda haka in mutum ya kai wata marhala ta lalacewa, sai ya ga kowa lalatacce ne. Idan mutum kuma ya zamanto ya gyaru, sai ya ga kowa mutumin kirki ne. Wannan haka ka'idar take. Saboda haka za mu tsaye da karatu akan wannan aya, saboda akwai ansan da na bayar jiya ban ƙara.